Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 23. A zuciyarta Safiya ta ce, lallai Zayyan ya raina laifinsa, wato shi bai san ma cewa auren da ya yi kaɗai ya dagula mata dukkan lissafin rayuwarta ba. Ya ƙara mata ɗimbin damuwa bayan wadda take ciki ta rashin samun haihuwa. Ta ce, ba na son shiga haƙƙinka Zayyan da kalaman da ke binne a zuciyata, waɗanda na tabbata ba za su yi maka daɗi ba, amma don Allah ka saurara min haka, tunda na ce ka fita to ka fita, ka taimaka min. Zayyan ya yarda har zuciyarta iyakar gaskiyarta kenan, tunda har yau take ambatar sunansa na yanka, gatsau ba sakayawa, ya fita ranta, ya gama fita ranta, babu sauran son shi a zuciyarta. Hakika tana buƙatar ya kauce ya bar ta ɗin. Wani lokacin mace ta fi buƙatar privacy fiye da lallashi, wanda a irin wannan lokacin lallashin ba zai yi wani tasiri ba, sai ma dai ya ƙara mata ɓacin rai da tsanarsa. Sai kawai ya juya da baya da baya har ya fice daga bedroom ɗin. Dara-daran idanunsa da suka canza launi kamar su faɗo, don kallon so da firgicin da yake yi mata da idanuwar waje cikin tashin hankali. Jin yayi tuntuɓe da dokin ƙofa ya sa dole ya juya cikin raunin zuciya da kasala. A sanye ya bar ɗakin Safiya. Yana tafe zuwa ɓangarensa na cikin gidansa, kansa a ƙasa yake tafiya cikin damuwa. Ya kasa dosar ɗakin Aziza har yanzu saboda ganin mood ɗin Safiya. Idanunsa har rufewa suke don kansu, a haka yake cire ƙafafunsa da ƙyar zuwa master bedroom. Yana isa ɗakin ya haye gadonsa da rarrafe kamar mai jin zazzaɓi, ya kwanta da gingine tsakiyar gadon da daɗin rayuwar aurensa da ƙuruciyar soyayyar shi da Safiya, yana addu'ar dai Allah ya sa wannan auren da ya yi ba zai zamo ya fidda ƙaunarsa kwata-kwata daga zuciyar Safiya ba, domin dai daga yadda take behaving yau kaɗai ya tabbatar masa matsayinsa ya ragu. Ko ya ce soyayyarsa ta yi fading a zuciyar Safiya. Gashi kuma Sofi ɗin ita ce soul ɗin shi, wato ruhin shi. Ganin ta cikin wannan yanayin kaɗai ya fara haifar masa da nadamar yin auren, har yake cewa kansa, why in the first place, me yasa bai haƙura da Safi ita kaɗai ɗinsa ba? In ya so ya yi tunanin wasu hanyoyin da za su cike masa gurbin matsalolinsu, ba dole sai ta hanyar ƙara aure ba. Amma ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ko ya ce alƙalamin ƙaddararsu ya riga ya rubuta. Baƙin Doha. Jirgin Qatar Airways wanda ya taso daga Doha ɗin Qatar ya sauke Yaya Sheikh da mai ɗakinsa Asafe yau a birnin Kanon Dabo, inda daga nan suka yi shatar taxi zuwa Katsina ba tare da Sheikh ya gaya wa su Malam Usman saukarsa ba. Yaya Sheikh, wanda sunansa na yanka Ridwan kamar yadda muka sani a baya, ya dawo daga baki ɗaya wannan karan bayan kwashe shekaru 15 yana aikin karantarwa a jami'ar addinin Musulunci ta Hamad bin Khalifa University da ke birnin Doha. Can na hango shi maƙale da matar shi, wata kyakkyawar matashiya mai suna Asafe, wata kyakkyawar babarbariya son kowa, suna saukowa daga matattakalar jirgin Qatar Airways. Asafe na maƙale da hannun shi suke saukowa, dukansu sun yi wani fresh jawur da su. Shi da tun asalinsa Yaya Sheikh wankan tarwaɗa ne ba baƙi ba, ga kuma sa'ar samun mace mai kulawa da shi irin Asafe. Yana sanye da farar jallabiya mai tsada ta Larabawan Misira, a kansa farar hula ce casual attire ɗin mutanen Cairo. Ridwan har yau yana nan da ɗabi'unsa yadda yake tun yana saurayi, wato Ridwan Sheikh mutum ne shi mai tsananin tsare gida irin na gadon malanta da iya riƙe girma, amma mai sauƙin kai ga iyalinsa da kafatanin 'yan uwansa mata. Kowa da ya san shi ya san hakan, baya haɗa ƙaunar 'yan uwan shi 'ya'yan Ammi da komai, wato Ridwan mutum ne mai son farin cikin kowa nashi. Daga Malam har Ami sun ga Yaya Sheikh da matarsa ne katsahan kamar daga sama suna sallama a tsakar gida. Habawa, sai gidan ya kacame da murnar dawowar babban yaya, Yaya Sheikh. Hatta maƙota da suka ji labarin isowar Sheikh sai shigowa suke yi wa Ami barka da dawowar ɗanta. Kowa ya san son da Ami ke yi wa Yaya Sheikh, dan ɗan uwan mijin da ta raina a hannunta daban yake da na 'ya'yanta mata da ta haifa. Asafe kuma gata da miƙaƙƙen hannu, don ko kowa ya zo yi musu sannu da zuwa sai ya fita da tsaraba gwaggwaɓa. Yaya Sheikh sun yi bala'in dacewa da juna shi da Asafen shi, gata nan wanke hannu ka taɓa sai sheƙi take. Dukansu kamar Larabawan Qatar. Asafe fara ce tas don usulin mamanta Shuwa ce, babanta kuma Babarbare. Saɓanin Yaya Sheikh wankan tarwaɗan Bakatsine. Zama da Larabawa ne da sa'ar samun haɗaɗɗiyar mace irin Asafen shi, shi ya ƙara wanke shi ya kuma haska shi tas. Asafe 'yar manyan mutane ce a Maiduguri, mahaifiyarta sista ɗin Shehun Borno ce, mahaifinta kuma shine Arijinomo Zanna of Borno. Su ne asalin ƙabilar Bare-bari na Maiduguri. Karatu ya kai ta Qatar, suka haɗe da Yaya Sheikh a jami'ar da yake aiki, wanda malaminta ne. Tarayyar da har ta yi sanadin aure mai albarka a tsakaninsu. To tun isowarsu Yaya Sheikh hatta su Saba ba su zauna ba. Gidan Malam Usman ya ƙara albarka. Su Saba na ta ƙoƙarin kula da antinsu Asafe, wadda accent ɗin Hausarta ke ta ba su dariya. Yaya Sheikh kuma ya nanike wa Ami a kicin tana ƙoƙarin haɗa musu abinci na alfarma. Shi kuma ya kasa ya tsare yana ta yi mata labarin bayan rabo. Ɗakin shi na da, wanda a yanzu shine sitting room ɗin Malam, aka sauke su. Su Saba da ƙannenta sun sha tsarabar abayoyin Qatar kala-kala 'yan ubansu daga Anty Asafe. Yaya Sheikh da uwarsa Ami kuwa.
Ba su samu zama su kaɗai sun yi hira sosai ba sai a washegarin ranar dawowarsu da ya shigo gaishe ta da safe a ɗakinta na cikin gidan. A gefen gadon Ammin shi ya zauna, ya harɗa ƙafafu ɗaya bisa ɗaya suna ƙara gaisawa. Ta tambaye shi Asafe, ya ce ai tun da ta koma barci bayan sallar asuba ta to ko juyawa ta kasa. Ammi ta ce ai ta yi ƙoƙari, akwai gajiyar zaman jirgi kam a tare da ita, amma haka ta yi ta hidima da maƙota, gashi ta sha gajiyar mota daga Kano zuwa Katsina. Sai ya ce kuma duk da gajiyar tamu Ammi, bana son in ƙara kwana ban ga Safifi ba. Yaranta sun kai nawa yanzu? Ammi ta nisa cikin 'yar damuwa irin ta an maka fami akan damuwarka ta ce, ta yaya za a yi a ce ƙanwarka Nana Safiya ta haihu ko ɗaya amma a kasa gaya maka? Allah bai bata ba har yanzu, kamar ku take, sai yawon asibiti da jimawa har da shi aka yi mata. Yaron ya zo babu rai, muna dai addu'a in tana da rabo Allah ya bata. Dan haƙiƙa tana cikin damuwa akan rashin haihuwa, musamman da sanadin hakan cikin satin nan mijin ya ƙara aure da 'yar ubangidansa. Yayin Shek ya furzar da iskar hucin ɓacin rai daga bakinsa ya yi tsaki ya ce, matsalata da mazan Hausawa kenan Ammi, musamman 'yan Arewa, shi yasa wallahi nake girmama Balaraben mutum da al'adunsa. Ya san darajar soyayya, ya san darajar matar da ta aure shi tun bai da komai, tun bai zama abin sha'awa ba. Halan da ya kuɗi ya yi bayan nan, don na san dai tun yana ɗalibi Safifi ta aure shi. Ta ina Balarabe zai ƙara aure don Allah ya jarabce su ko matar shi da rashin haihuwa? Ai sai dai shi ma ya haƙura ya taya ta jin abin da take ji su ci gaba da soyayyar, amma ba dai ya auri wata ba don tashi bata haifa ba. An nuna mata ita bata da amfani kenan, kuma ciwon ta ba nasa ba ne, nata ne ita kaɗai. Ina soyayya a nan? Abin haushin Ammi da Allah ya yi mana umarnin mu ƙara aure sai da ya yi togaciya da cewa in zaka iya adalci. To da yawan mazan mu na Hausawa nan ba adalcin suka iya ba. A yi ta cusawa mata baƙin ciki fi sabilillahi, ana jibge su a psychiatric, Ammi, akan abin da Allah ke bayarwa ba ƙoƙarin su ba. Mu ga mu ni da Asafe muna neman namu shekaru taran tare da aure babu haihuwa, amma ban taɓa kawo a raina in ƙara aure don hakan ba, duk da na san cewa matsalar ta ce, amma ai aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Na aure ta ban san za ta haihu ko ba za ta haihu ba, na mori ƙuruciyarta, sai kuma dan Allah bai nufe ta da samun haihuwa ba in tsallake ta in kawo wata, wato ni wata ta haifa min ita ko oho ko? In ya so ko da damuwa da baƙin ciki za su kashe ta su kashe ta kenan ko? Ami ta yi ta dariya tana cewa, Ridwan shehin malami, kada dai ka ce min taya ƙanwarka kishi kake yi. Juyar da kai ya Shek ya yi gefe ya kyaɓa baki ya ce, ko ɗaya Ami, but I'm feeling for her. Ina saka kaina ne a shoe ɗinta. Safifi is my favorite sister kin sani. Gaskiya wannan Zayyan ɗin bai yi ba. Yadda Safifi ke son shi da tutiya da shi bai yi mata adalci ba. Ami ma ta ji wani iri a ranta, ta so ta gaya Ridwan uwarsa ma ba ta son ta. Danginsa duka fama take da kwazabar su. Sai ta yi tunanin zai ƙara tsanar auren Safiya ɗin ne kawai, sai ta nisa ta sake sassauta murya ta ce, ku yi masa uzuri mana, Zayyan mutumin ƙwarai ne. Nan kusa ban ga miji mai nagartarsa wajen kula da iyali ba. Shi kaɗai ya san dalilinsa, kuma kada ku manta yana da damar ƙara uku ba ma ɗaya ba bayan Nana Safiya. Ya danganta da ra'ayinsa. Ka yi masa addu'ar Allah ya bashi ikon yin adalci tsakaninsu, ka ji ko Ridwan? Ya Shek ya ce, Ammi, na fasa zuwa gidan nata, ba zan iya ganin ta cikin damuwa ba. Asabe ma ba za ta je ba, wallahi na tsani aurenta. Ami ba tun yau ba ta san halin Yayan Shek akan Safiya. Bai ya haɗa damuwarta da ta kowa cikin gidan nan, don haka ne sai bata yi mamaki ba da ya ɗauki ɗumi akan al'amarin yi mata kishiya don bata haihu ba. Sai ka ce kan ƙanwarsa aka fara kishiya. Ami ta yi ta ƙoƙarin nusar da Sheikh cewa ba rashin so ko rashin adalci kaɗai ke sa wasu mazan ƙara aure ba, wani ƙaddararsa ce, wani yana da hujja ko dalili ƙwaƙƙwara waɗanda addini kansa ya yarda da su. Ba kowa ne don yana son matarsa zai zauna da ita kaɗai har ƙarshen rayuwarsa ba. A ƙarshe Ami ta ce ko ba zai je ba ya bar Asafe ta je gidan Safiya su saba su raka ta su san juna. Ridwan ya miƙe zai fice don hirar ta gundure shi ma. Sai da ya kai bakin ƙofa ya je ya ce, Ami, ko zan kai Asafe ba yanzu ba tunda ba a daɗe da tarewar amaryar tata ba. Bari sai zuwa wani lokaci in ta warware daga abin da aka ƙunsa mata. Shi kawai bai san ganin damuwar Safifin shi kawai. A ranar ne da daddare yake gaya wa Ami da Malam ashe wani gwaggwaɓan aiki ya samu a nan Najeriya wanda ya sa shi barin Hamad bin Khalifa University Doha ya dawo gida gaba ɗaya. Ya ce babbar jami'ar nan ta duniya University of Arkansas ce ta buɗe wani reshe nata a ƙasar Najeriya a jihar Lagos don karantar da ɓangaren Islamic Shari'a, to shine suka bani shugabancin reshen. Ya ce nan da sati ɗaya bayan mun dawo daga Maiduguri na kai Asafe ganin gida za su yi moving zuwa Ikko. Ami da Malam suka yi addu'a da fatan alkhairi, suka yi farin ciki ƙwarai da dawowar Sheikh kusa da su. Ami ta ce amma anya za su iya zaman cikin ƙabilu su da suka fito daga cikin Larabawa? Dariya Sheikh ya ce Ami, ba inda neman abinci baya kai mutum, aiki ai ya gaji haka. A hankali zaki ga mun saba. Daga nan suka koma maganar shirin auren Saba da Rayya wanda ya kusanto, inda ya ce zai ɗauke su a weekend su je su zaɓi kayan ɗakin da ya yi musu tare da Asafe.
Satin su ɗaya a Ɗandume suna sayayyar auren su Saba. Yaya Sheikh ya taka rawar gani a taɓa wannan babban yaya. Ya musu kayan ɗaki na zamani na fita kunya, inda malam ya basu nashi kuɗin masu dama a saya musu kayan kicin da sauransu. Bikin Saba da Rayya saura watanni 2. Saba za ta auri wani Tijjani, ma'aikacin bankin Guarantee Trust a Kaduna. Sun haɗu ne a wurin bikin ƙawarta. Rayya kuma wani ɗan canji mai yawan zuwa wajen malam a yi masa addu'a ne ya ganta, sunansa Suleiman. Ya roƙi malam alfarmar ya bashi aurenta. Malam ya bashi damar ya nemi soyayyarta kamar yadda ya yi ma sauran surukan shi. Sun jima tare har Allah ya haɗa hankulansu. Da yake dama Safiya shekaru 5 ta baiwa Saba, ya sa dama ba tsaran juna ba ne su. Haka tsakanin Rayya da Raiha shi ma shekaru 5 ne. Haihuwar Ammi tamkar tsari haihuwar 'yan gayu. Dr. Rilwan Abubakar Ɗandume da mai ɗakinsa Asafe suka wuce Maiduguri don Asafe ta ga gida, ta gana da iyayenta. Satin su ɗaya a Maiduguri main house ɗinsu Asafe, wato gidan Shehun Borno na lokacin. Daga nan suka tare a gidansu da ke Victoria Island a Lagos, bai kai Asafe Abuja ba. A gidan Architecture Zayyan kuwa, har ƙarfe 11 na rana, wato har rana ta fito hantsi ya dubi ludayi, Zayyan yana ɗakinsa a kwance. Sai ka rantse da Allah ba sabon angon da aka kawo wa sweet 16 daren jiya ba. Kwata-kwata ya rasa lakka da kuzari a jikinsa, bayan ba haka ya kamata ya kasance ba. Wayar da ke aje akan bedside ɗinsa ce ta soma tsurar neman agaji. Ta yi burarinta har ta katse, Allah bai bashi ikon ɗagawa ba saboda yadda Safiya ta dagula masa lissafi da wannan botsarewan ta farat ɗaya da ta yi masa. Bai san damuwarsa da Sophie ta wuce duk yadda yake tunani ba. Bai san Sophie ita ce kaɗai farin cikinsa da kwanciyar hankalinsa ba sai yau. Bai san girman matsayinta a ransa ya kai na ya kasa enjoying amarcin da ya daɗe yana jiran ranar zuwansa ba sai yau. Kawai saboda ganin halin damuwar da take ciki akan ƙarin aurensa. Ya lalata ɗokinsa da farin cikinsa. Ya ƙara tabbatarwa kansa Safiya ɓarin rayuwarsa ce. Mai kiran bai fasa ba har abin ya dame shi. Ya miƙa hannu ya ɗauko wayar da zummar kashewa, sai dai kuma sai ya ga sunan Aziza, wanda ya yi saving ɗinta da shi daidai da yadda bakinsa yake ambatar sunan nata koyaushe, wato Ziza. Baya faɗar A ɗin. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ɗaga kamar baya so. Hatta numfashinsa da ƙyar yake sauka a cikin wayar, ya amsa a kasalance. Da murya can ƙasa kamar baya son yin magana sai bisa dole ya ce, "Hello, ina kan layi." Cikin ɗumbin mamaki da takaici Aziza ta ce, "Zayyan, lafiya dai ko?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Faɗa da ƙarfi kawai. Baka murna da isowa ta rayuwarka. Tun jiya fa aka kawo ni gidan nan, amma ko ƙyallinka ban gani ba balle kalar idanunka." Ta soma kukan shagwaɓa wanda ya sa shi tashi zaune nan take ya ce, "Sorry Ziza, wallahi tun daren jiya nan a kwance nake bana jin daɗi. Kin gani ko breakfast ban samu ba har yanzu. Rabona da ko ɗigon ruwan sha tun jiya da safe kafin in tafi ɗaurin aure. Shi yasa kawai na kwanta don bana cikin mood ɗin da ya kamata in zo miki." Aziza ta shiga damuwa nan da nan ta ce, "Kana ina in kawo maka paracetamol?" Kamar ba zai amsa ba saboda babu mai shigar masa master bedroom banda Safiya. Sai ya tuna ita ma fa yanzu matarsa ce, matsayinta ɗaya da Safiya. Ajiyar zuciya Zayyan yayi ya ce, "Ki zo, ina master bedroom ɗina, daura da ƙofar shiga sashen Safiya." Ta ce, "Okay to, ba ni minti 10 in yi kabbasa, ina zuwa." Sai miƙe ya shiga wanka, ya ɗan ji ƙwarin jikinsa domin da ruwa mai zafi sosai ya yi wankan cikin jacuzzi. Ya fito ɗaure da faffaɗan towel a ƙugunsa yana tsane tarin gashin kansa da ƙaramin sa fari ƙal. Sai ga sallamar Aziza a bakin ƙofa. Ba tare da ya juyo ba ya amsa mata da "Yes, come in." Ta shigo da ƙaramin tire da ta shiryo kayan tea da na hot coffee a kai, da kuma gorar ruwan faro mara sanyi da sachet ɗin paracetamol. Kan bedside ta ɗora sannan ta ɗago tana kallon sa yana tsane jikinsa mai cike da gargasa. Wata yaloluwar rigar bacci ce a jikinta pink color, babu abin da ba a hango a jikinta. Ta yafo mayafi a kanta. A zuciyarta tana yaba kowace ƙanƙanuwar halitta ta mijinta. Ta ce a ranta, ko matar shi wace irin sauna ce da har ta bar shi kallon 'yan mata a waje. Murmushi ya yi da ganin irin kallon da take masa. Sai ya samu kansa da buɗa mata hannuwa domin ba haka ake karɓar amarya ba sai a gidansa. Yana sane da cewa ta kwana ta kusan wuni bata ko sa ƙeyar ango a ido ba. Shi ko kazar amarci da ake kawowa bai yi tunanin kawo mata ba balle ya je ɗakinta. Amma ita ta tsaga billanta na amarci ta neme shi. Wannan kunyar ce ta sa shi cewa, "Come on, come on, my dear Aziza." A wani irin slow Aziza ta tafi gare shi, ya buɗe hannuwa da ƙirjinsa ya sanya ta. Sai ga Aziza ta ƙanƙame ango ram kamar ba amarya ba. Tuni Zayyan ya mance da damuwar da Safiya ta haddasa masa. Kwakwalwarsa ta soma canzawa sakamakon irin kissing ɗin da Aziza ta soma yi mishi cikin tsakiyar bakinsa. Tunda yake rayuwar aure da Safiya bata taɓa seducing ɗinsa ba, bata taɓa cewa tana needing ɗin shi a karan kanta ba, sai dai shi ya nema. Kafin ta amince ma sai ya sha wuya da magiya wani lokacin. Yau gashi an maida shi ɗan kallo. Ko ruwan raƙumi da akala a hannun matarsa. Sai ta yadda ta ga dama haka Aziza take sarrafa shi, bata bar shi ya yi mata komai ba bayan ta gama ƙwace sitiyarin dukkan rayuwar shi a tafin hannunta.
All his expectations and beyond, da dukkan mafarkansa akan romantic sexual life, yau dai gashi ya same su a gun Aziza Murtala har fiye da tsammaninsa. A fahimtarsa, Aziza nimfo ce a halicce, sannan ta san sirrin sarrafa ɗa namiji. Aziza gwana ce wajen iya salo-salo na kwanciyar aure ba nuƙu-nuƙu, ba kunya, ba jin nauyinsa. Yau Zayyan da kullum yake fama da Safiya ta yi masa kaza da kaza tana ƙi, tana sunna kai saboda kunya da nauyin soyayyarsa da take ji. Yau shi ne ya koma baby a bakin matarsa, sai yadda aka sarrafa shi, aka juya shi tamkar waina a tanda, aka lailaye shi, aka tsotse shi ko ta ina ba a saurara ba. Al'amarin da ya ɗauke su awanni 2 cir a filin daga ana fafata da gogewa juna hadda da ɗimbin sha'awar juna da suka tara tun haɗuwarsu suna dannewa. Shi da kansa bayan komai ya lafa, Aziza ta shiga wanka a toilet ɗinsa, sai ya shiga wani irin tunani, ya kuma faɗa a damuwa, ya ce a ransa, ko dai Aziza ta taɓa sanin ɗa namiji a rayuwarta? Shi bai ji wata gargada ta budurci ba, tunda aka haife shi bai taɓa jin inda amarya sabon aure a daren farko ta yi wa ango abin da Aziza ta yi masa yau ba. Kai, shi fa bai yi niyyar yin komai da ita da safiyar Allah nan ba, amma at their very first night ita da kanta ta ja ra'ayinsa. Na biyu, ta nuna enjoyment ɗinta da abun matuƙa tare da nuna samun satisfaction da shi fiye da ƙima. Muraran ba sakayawa, ta nuna masa a yunwace take, ba kunyar idanunsa ta yi seducing ɗinsa ta samu abin da take so a matsayinta na budurwa wadda ta yi auren fari kuma ta ɗanɗani rayuwar jima'i karo na farko a rayuwar aurenta. He became extremely devastated, yana ƙara tambayar kansa anya ko dai Aziza ba virgin ba ce, saboda shi dai bai taɓa jin inda aka yi haka da amarya ba a daren farko a gidan miji, in dai budurwa ce, kai har bazawarar ma takan kwatanta kunya a ranar farko da sabon miji. Ya tuno yadda ya sha fama da Sophie a satuttukan farko na aurensu kafin ma ta yarda a yi first night da ita. Shi ma sai da ya shammace ta a ƙarshe, ya mamaye ta ta inda ba za ta iya ƙwatar kanta ba. Aziza har baya son tuna irin dirty talks ɗin da ta dinga yi masa da ihunta masu nuna extreme enjoyment ɗinta da shi da sonta da abun a fili. Sophie kuwa kukan azaba ta dinga yi a sanda ya karɓi budurcinta. Kai, shi ya kasa tantancewa ma irin yanayin da ya samu Aziza, is she truly a virgin ko a'a? Bai tantance wannan ba. Ajiyar zuciya ya saki a lokacin jin motsin Aziza tana fitowa daga toilet naked da ita, irin yadda bai taɓa ganin Sophie ta tsaya a gabansa ba. Ashe shi ɗin nan ƙaramin ɗan bariki ne. Ustaziyar matarsa yake so da barikin kawai ba sauran mata ba. Ko kuwa ya ce ustaziyar mace mai bariki yake so. Yau dai gashi ya gamu da wadda ta fi shi son barikin da iya shi har ta sa shi yana jin kunya. Yana ganin taɓarar mace ganin idonsa. Ko daga yadda aka yi ta lailaye shi daren jiya kamar jariri, amma ƙarya yake, ƙaryarsa ta sha ƙarya ya ce didn't enjoy it. Ko jin nauyinsa babu Aziza take tafiya zuwa gabansa tana girgiza tana sharce gashin kanta na kanti da wani ƙaton mataji wanda ba ko shakka ya san na Safiya ne ta ɗauko a toilet ɗinsa. Baki buɗe yake kallon ta har ta iso. Aziza ta kashe masa ido ganin ya ƙura ma ƙasaitaccen ƙirjinta ido wanda suke tamkar su fashe don cika har ƙyalli suke, ta ce, "Baby, yaya ne wannan sassanyen kallo haka?" Shiru yayi kafin ya ce, "Thank you for the love, Aziza, I really appreciate. Amma me yasa kike amfani da matajin da ba naki ba, baki san ko na waye ba kuma?" Bata bashi amsa ba, ta zo ta haye bisa cinyoyinsa tana jijjiga ƙafa a jikin shi, ta tallafo ƙeyar shi da hannayenta biyu. Tula-tulan dukiyar fulaninta da suka fi komai tsole masa ido a ganinsa na farko da ita, sun rufe masa fuska rub. Na Aziza ta ƙara gigita shi, bai ƙara yi mata zancen matajin matarsa ba. Ganin ya zarme sai ta jaye kaɗan cikin kissa da salo na jan rai ta ce, "Baby, ruwan wankan ka zai huce, mu je in yi maka wanka da kaina." Zayyan ya riga ya gama gigicewa ya ce, "Ziza, please." Dan dai shi bai taɓa samun irin wannan abubuwan daga ustaziyar matarsa ba. Aziza ta ɗago ta dube shi da murmushin da ya wuce zallar soyayya sai ko ninkin sabon so da sabuwar sha'awar Zayyan tsagwaron su cikin idanunta. Kamar ba yanzu ya gama kawar mata da su ba. She need more from all indications. Kamar ya tambaye ta wani abu sai kuma ya fasa. Kada ya je ya janyo wa kansa salalar tsiya ta yi fushi. Haka kawai ya katse wa kansa daddaɗan amarcin da yake kwankwaɗawa. Ya so ya tambaye ta ko a ina ta iya seducing ɗin miji yarinyarta da ita. Abubuwa da yawa da ta yi masa ya sha mamakin su. Duk da dama ta ce masa ita ba kifin rijiya ba ce tun kafin ya aure ta, amma bai zaci ta wannan fannin take nufi ba. Aziza ta shayar da shi buhunhunan mamaki da na sexual enjoyment and satisfaction irin waɗanda yake mafarki ko tuhumar ta mecece kuma, me amfaninta, me za ta sa ko ta hana. Ya tuna cewa a zamanin nan da muke ciki na yanar gizo ma, ai babu buƙatar tuhuma a cikinsa ga yaran zamani, balle ga wadda ta tashi a kudu ta kuma yi dukkan karatun digirinta a ƙasar Nasara. Shi dai kawai gara a bar kaza cikin gashinta. Ya ci gaba da kwasar amancinsa kawai, ai shi yake son hakan, sauran ya bar wa Allah, ba amfanin tone-tone.
In ma ta taɓa sanin namiji, ai ba abun mamaki ba ne, kuma me zai iya yi a kai yanzu? Ba haka yake son mace ba fitsararriya a gado? To ga dai Aziza Murtala ya samu, ta zo masa har fiye da kintacensa.